Ɗan Adam kashi na huɗu. Washe gari da ƙyar ta iya miƙewa saboda daɗin baccin da take ji. Amina ta jima tana tashinta har daga ƙarshe ta haƙura ta yi sallah. Sannan ta ƙara dawowa ta tashe ta. Sai lokacin ne ta farka. Bayan ta idar da sallah tana shirin komawa ta kwanta. Amina ta dube ta ta yi dariya kaɗan. Lallai Ummi, kina so Hajiya ta buɗe miki wuta. Ai muddin yaranta za su je makaranta to bacci fa ya ƙare mana. Sai an haɗa musu shayi, an dafa wa Fahad indomie. Don kuwa kullum da shi yake tafiya makaranta. Sauran kuma wani sa'in shayi ma ba shan su suke yi ba, haka suke tafiya ba su damu ba. Sannan akwai gyaran ɗakunan yara da Hajiya. Sauran ayyukan da ya shafi kicin da falo da tsakar gida duk ba namu ba ne, yana cikin aikin Ramma. Sai dai da daddare ne ma tattara falo da kicin yake a kanmu. A yanda na sani kenan a yanzu, ban sani ba ko ke ma haka za ta ɗora ki a kai, ko kuma za ta canza tsari. Ummi dai ta yi shiru kawai tana sauraron ta. To falon Amina ta kunna fitilu, wanda ta tabbatar ita da ta kashe ɗin ita ce ta kunna don babu wanda zai fito. Adnan ko zai tafi masallaci zagaye yake yi ta ƙofar wajen ɗakinsa. Ummi ‘yar miƙo min wannan miƙo min waccan ce. Tana lura da abin da Amina ke yi, haka kuma tana biye da ita tana fahimta. Komai suka haɗa, Amina ta zuba indomi a flas ɗin Fahad. Ta haɗa shayi sannan suka fito. Ta falo suka iske su kowannensu na shiri. Isan tana shirya Fahad tsaf cikin riga ruwan goro da bulun wando na makaranta. Ita ma ta shirya cikin riga fara da siket ruwan toka. Sai farin hijab da safa fara ta saka baƙin takalmi. Shi ma Adnan irin kayan Isan ne, sai dai wandon ne nashi dogo. Da farar hula wadda aka buga tambarin makarantar daga gaba. Shi ma baƙin takalmi ne sai farar safa, wanda hakan ya kasance tsarin makarantar. To ba ƙaramin kyau da burge Ummi suka yi ba, gaba ɗaya sai ta shagaltu a kallon su. Tana murmushi tana faɗin ina ma ita ce ta samu wannan gatan zuwa makaranta. Tana son karatu sosai sai dai ba ta da mai mata wannan gatan. Adnan na ƙoƙarin zura belt na wando ya ankara da ita. Ya dube ta ba tare da ya ci gaba da abin da yake yi ba. Bai kai ga magana ba ta yi sauri ta durƙusa ta gaishe shi. Ya amsa sannan ya juya ga Isan, wacce take zura littafi a cikin jakarta ta makaranta. Ita ma gaishe ta ta yi. Isan ta amsa tana hura hanci cike da jin daɗin ita ta isa. Adnan ya girgiza kai ya ja ƙaramin tsaki. Na gaya miki, ki daina gaishe ta ko? Ko da yake don kanki za ki bari ai. Isan ta turo baki. Ni dai wallahi ban kunya a gaban 'yan aiki. Kaga ba na son irin haka. Wannan jawo min raini ne fa. Hararta kawai yayi bai ce uffan ba. Ta dubi Amina, ki zubo min shayi. Amina ta juya bayan ta ajiye na Fahad a gabansa da bread da butter. Can sai ga ta fito da kofuna biyu a hannunta. Ta ajiye wa Isan ɗaya sai Adnan wanda take ya ce ba zai sha ba. Ta ajiye wa Fahad flas ɗin abincinsa sannan ta ja Ummi suka faɗa ɗakin Isan da Fahad ke kwana. Ƙaramin ɗaki ne sai gado mai hawa biyu na yara. Sannan an saka zanin gado kalar ruwan hoda mai zanen babi. Na ƙasan kuwa an saka blue zanin gado mai zanen Spiderman. To a gefe kuwa kwabar kaya ne guda biyu, shi ma ɗaya ruwan hoda da fari, ɗayan kuma blue da fari. Sai kafet mai duka kalolin uku da aka ƙawata tsakar ɗakin da shi, da kuma ƙarami na takawa a daidai hanyar banɗaki. Daga can kuwa ƙaramin madubi ne sai kwaba da madubi wanda mafi yawa kayan kwalliyar Isan ne a kai. Fanka ce a ɗakin sai ba da wadataccen iska take. To ba ƙaramin burge Ummi ɗakin yayi ba, ta saki baki tana kallo. Ummi, ki dinga lura kina riƙe abubuwan da nake yi fa. Don kuwa gobe zai iya kasancewa ke ɗaya zaki yi.
Da zarar Hajiya Mama ta dawo zan tafi. A sanyaye Ummi ta yi magana. Yaushe za su dawo? Tana murmushi na sabo ta amsa. Hausa na yi miki, ni kaina ban san lokacin da za su dawo ba. Amma na tabbatar ba za ta kai su da nisa ba tunda an koma makaranta. Yara za su je. Nufi na yau idan ina nan gobe bana nan ke ce za ki yi. Ta jinjina kai tare suka yi aikin har inda ake ɗaukar sabon zanin gado. Idan na kai sun yi datti sai da Amina ta nuna mata suka fito. Tuni 'yan makaranta sun tafi lokacin ƙarfe 8 ma ta wuce. Sai dai sam Hajiya bata leƙo ba. Sai da suka shiga ɗakin Adnan nan ma suka gyara shi tas. Shi ma madaidaicin ɗaki ne da katifa babba wacce ba ta buƙatar ƙaton gado. Komai na ɗakin adon fari da blue ne. Babu wani tarkace a ɗakin sosai. Amina ta bar ta da gyaran gadon don ta ga yadda za ta yi. Sai kuma ta ba ta mamaki don ta yi ƙoƙari babu laifi. Ɗan gyaggyara inda bai yi ba sannan Ummi ta share ɗakin. A nan kam ko Amina ba za ta iya nuna mata iyawa ba. Bayan sun fito shayin suka zuba suka sha da sauran biredi sannan suka mai da komai ciki suka koma ɗakin su. Suna daga kwance Amina ta soma magana. Zan so kafin na faɗa miki halayen mutanen da za ki yi zama tare da su, na so gaya miki tsarin gidansu don ya dace ki san da wanda za ki zauna. Ummi ta muskuta tana dubanta gaba ɗaya ta tattara hankali da nutsuwarta ga Amina. Ganin haka Amina ta soma. Mai gidan sunansa Alhaji Muhammad Madibo. Shi ɗan asalin garin Adamawa ne, Bafulatani ne. Hajiya Madina ‘yar uwarsa ce, sai dai ita mahaifinta a nan Kano ya rayu, a nan ya tara zuri'arsa. Soyayya ta kulli tsakaninsu har ta kai su ga aure. Lokacin shi Alhaji Muhammad ya dawo Kano da karatu, ya kuma kama aiki a nan. Yana da mata biyu bayan ita Hajiya Binta ita ce wacce kika gani rannan. Sannan amaryarta Hajiya Lubna ita 'yar Maiduguri ce. Yanzu ma ta je biki can Maiduguri da yaranta su huɗu gaba ɗaya. Hajiya Binta yaranta shida, Ikilima ita ce babbar budurwa, 'yarta sai Hanif, Sadiya, Nafisa, Usman da Jabir. Ita kuwa Hajiya Lubna yaranta biyun farko 'yan biyu ne mace da namiji Hassan da Usaina, sai Adam da Hajara. Bar ganin gidan nan kamar ba shi da girma Ummi, sai kin shiga can ɓangaren zaki ƙara tabbatar da girmansa. Sashe huɗu ne har na Alhajin. Sai dai duk haɗuwar sashen matan bai kai na mai gidan ba, da girma da komai. Hajiya Madina duk ta fi su fada a wajensa. Ko dan tana ganin ita ɗin ‘yar uwarsa ce. Tana da ɗaurin gindi wajen mahaifiyarsa. Ba ni dai da masaniya, amma tabbas Goggo ba ta so ko kusa Hajiya ta kai ƙararsa. Wai ya ɓata ranta, yanzun nan za ta buɗe masa wuta. Shi yasa daga Hajiya Binta har Hajiya Lubna ba sa ƙaunar zuwan Goggo Kano. Kawai saboda bambancin da take nunawa tsakaninsu da Hajiya Madina. Hakanan ta fi zuzuta ƙaunar 'ya'yan Hajiya Madina, har ya kai ma ba ta iya ɓoyewa. Kuma ba da son ranta aka yi wa Hajiya Madinan kishiyoyi ba, sai dai kawai don Hajiya Madinan ta nuna mata ta fi son kwanciyar hankalin mijinta akan tashin hankali da damuwarsa. Gaskiya Ummi, a wani ɓangaren Hajiya Madina tana da mutunci duk kuwa da cewa bata kama ƙafar Hajiya Mama ba. Hajiya Mama ciki ɗaya suka fito, sai dai ita ba ta da raina 'yan aiki kuma yaranta sun san girman ɗan adam, ba su raina shi ko yaya ne. Tun yadda Hajiya Mama take haka nan ita ma babbar yayarsu Hajiya Fatima take. Su uku daman cif a wajen babansu, daga su bai ƙara haihuwar wasu ba. Kuma matarsa ɗaya Baba Ummu Hani. Ita a Abuja take, tana da yaranta huɗu. Samari manya sai 'yan mata biyu ta aurar da yaranta maza biyu. Matan da ragowar mazan biyun su ne dai ba su yi aure ba. Mijinta tsohon soja ne kafin daga baya ya yi ritaya.
Amina ta ɗan tsagaita, sannan ta ɗora tana duban Ummi, wacce gaba ɗaya kacokan ta mai da hankali gare ta. Tana sauraro. Hajiya tana da sauƙin hali idan kika zama mai bin umarninta kan lokaci. Sannan ta fi son kafin ta yi ƙorafi akan baki aikin da kika san kina yi ba, to ki kammala shi. Ko kusa ba ta son ƙazanta. Hakanan ba ta so ki ce za ki wulaƙanta abin da ta haifa. Ba ta son kuma shiga ɗakunan abokan zamanta. Idan kika kiyaye bakinki daga ɗaukar magana ki kai wani ɗakin, to fa za ku ɗasa da ita. Ba ruwanki da shishshigi a lamuranta, matuƙar ba ita ta so ki tanka ba. Ki kiyaye kawo mata gulma, nan ma za ku ɓata da ita. Sannan ko wani abu marar dacewa kika ga ta yi, ba ta so ki tanka mata, don kuma za ku ɓata. Ba ta son ta kama ki da cin amanarta. Yaranta suna da sauƙin hali Ummi, matuƙar kika kama kanki ba za su raina ki ba. Isan ce ma mai ɗan matsalar, ita kuma ki yi ƙoƙarin fita a harkarta. Idan dai ta sanya ki aiki, kada ki ƙi, ki yi haƙuri ki yi shi hakan. Saboda ita ce ma musabbabin da 'yan aiki ba sa jin daɗin zaman wannan gidan. A duniyar nan kawai dai ki tsare abin da za a ci mutuncinki ko na iyayenki. Ke dai ki tsaya a matsayinki, ba ruwanki da cusa kai, kin ji ko? Ummi ta ɗan yi murmushi, a lokaci guda hawaye suka zubo mata, ta share su. Wai yau ita ce da samun mai bata shawara a lamarin rayuwa. Ita ce ta samu wannan gatan har haka. Wani irin ƙaunar Amina ya ƙara a zuciyarta. Amina da mamaki ta miƙe zaune. Ummi, kukan kuma na menene? Ummi ta girgiza kai ta ce babu komai. Amina ta ji wani tausayi ya baibaye ta. Ta san akwai wata matsala a rayuwar Ummi. Ta fi kuma tunanin ba ta da iyaye. Ta numfasa, ba ta son ta matsa mata da tambaya. Ta tabbatar wata randan kanta za ta faɗa mata tarihinta. Kuma ya yi zafi maganinsa Allah Ummi. Ki bar damun kanki da lamarin rayuwa har haka, kin ji ko? Ki riƙa addu'a da karatun Alƙur'ani da kuma sallar dare. Insha Allah komai za ki ga ya wuce. Ummi da fuskar tausayi ta dube ta. Ni fa ban san komai ba na addini wallahi. Kawai dai ina yin sallah idan na ga lokaci ya yi mutane suna yi. Mamaki ne ƙarara ya bayyana a saman fuskar Amina. Ta sanya aka yi ta jefo mata tambaya ba. Wai Ummi, iyayenki ba sa raye ne? Shekarunki nawa yanzu? Ummi ta yi ƙasa da kanta ta soma hawaye. Mahaifiyata ta rasu tun ina jaririya. Babana yana raye, a hannun matarsa na taso. Ƙwalla ta cika idanun Amina. Ta gano bakin zaren. Idan ba damuwa ki sanar min tarihin ki mana. To tiryan tiryan ta sanar mata da irin ƙuncin rayuwa da take ciki. Cikin muryar kuka ta ce, kalmar da ta kasa fice min a rai. Bai wuce da babana ya ce wai ko birnin Sin ne na tafi ba, shi ba damuwarsa ba ce. Babana baya sona, inda yake son ƙanwata Mariya. Kuka sosai take yi, ita ma Amina tana taya ta. Wani ƙaunar Ummi ne ya ƙara a ranta. Ji take yi tamkar ƙanwata ce ta jini. Da ƙyar Amina ta rarrashe ta ta yi shiru, sannan ta dube ta da kulawa.